Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce sun kusa hallaka fitaccen ɗan bindigan nan Bello Turji. Helikwatar ta bayyana haka ne yau Alhamis, kamar yadda daraktan yaɗa labarai na helikwatar ya bayyana. Wannan na zuwa ne dai bayan da Bello Turji ya hallaka mutane 11 a ƙauyen Lugu da ke ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto. A cewar daraktan, kwanakin Bello Turji sun kusa ƙarewa kuma ya kuma kusa komawa ga Allah. Ya ce a halin yanzu suna ci gaba da farautar Bello Turji kuma ba da jimawa ba za su kawo ƙarshen sa. Wannan dai na zuwa ne bayan da Turji ya hallaka mutane 11 waɗanda manoma ne a ƙauyen Lugu da ke ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto. Tuntuni dai jami'an ke shan alwashin hallaka Bello Turji da ma yunƙurin kama shi. Sai dai har zuwa wannan lokaci ba a kai ga nasara a kai ba. Ko da cewar jami'an soji a Najeriya sun hallaka manyan 'yan bindiga da dama, musamman waɗanda suka addabi jihohin Zamfara, Katsina da Sokoto. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.